Ajin Allah.
Allah ya kawo.
Yaro, Allah ya kawo mu.
Agadez.
Kuma bakin namu Allah ya kawo su, suna garin Agadez, kuma sun zo a nan Radio Sahara FM musamman ma domin wannan wasa don su samu su ji shi, su saurare shi, kuma duk al'umma Agadez ta halarta a cikin wannan wasa. To musamman ma kamar da na ce muku, magana a bakin mai ita ta hi daɗi, kuma ga su suna cikin studio, za ni ba su magana. Da farko dai, malam.
Assalamu alaikum a mutanen garin Agadez baki ɗaya. Sunana Ayamu Baba Angon Sambisa. Mai Sambisa kenan. Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni Sambisa ba.
Ni da kaina na nemi faɗuwa. To malamin guda wane ne ne?
Sunana Sunusi Anu mai cakwala daɗi. Ni ne Sunusi Anu, Anu mai kiɗa mai waƙe. Ni buhun barkono ko wata bani sai ya ji ni. Sama ta yi wa yaro nisa ƙololuwa gidan hankaka.
Batun jikon nan da ka yi wa bishiya ta yi bawo, na ga kazar da ka sawo goruba ta dawo. Za na ɓare gyaɗan nan saboda tsadar bawo, in kunce kulli ba shawara nake nema ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, la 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 ne na kalli matar sarki. Kai dakata yaro, kar ka sani bakin kura, tunda Allah ya kai agwagwa kogin tsira. Dakata da batun nan da Allah canzo hira, ni shugaba ne ai ba faɗa nake nema ba. Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, la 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 ne na kalli matar sarki.
Ban fahimta ba wai me ake nufi ne sarki, yaya zan yi bayani kana taɓa mai birki? Tuntunin dama na daɗe ina ta mafarkin akwai abin da yake kai ya zo da ban gano ba.
Iyaliya kai ne ka kalli matar sarki, la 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 ne na kalli matar sarki. A'a, wato bayanin da yake nufi akwai wata rana ne da Wambai da Waziri za mu taron suna, sai kwatsam na ga kaza baka tana kallo na, na shiru.
To ta nan haka, salamu alaikum. To ta tsakiya kuma salamu alaikum. A to ba tare da bata lokaci ba, sunana Yamo Baba Angon Sambisa, wanda kuka fi sani da wato, eh? Ok.
Mata da Allah ɗan dakata, takunki ya wuce har da ni. Ga tozalinki mai kyalkyali, wankanki ya yi roba da ni.
Malam da Allah ka san ni ne kake ƙoƙarin misalai da ni?
A'a, wallahi ban san ki ba, kawai dai kama kike yi da ni. Dama ina da cuta a rai, yau jalla ya gudan magani.
Kai ni fa baƙuwa ce a nan, kan ma ka nemi sabo da ni.
Batun baƙuwa ko yar gari, ni wannan ba za ya dame ni ba. To mu je ma gidanku in gaida su, a shirya a sanya rana a yi.
To ni garin mu ba nan ba ne, hanyar zuwa ɓata za a yi.
Garin naku ko a rami yake, na ce da ke zuwa za na yi. Kin san garin masoyi ba yi nisa ga wanda ya ra'ayi.
To in kana buƙatar zuwa, komai na sa ka yi za ka yi.
Mu wuce tasha mu zarce ta can, garin in ba zai wuce Ghana ba. To faɗa mun garin ku dai in direba ya tambaye ni in zayyana. Wa za ya auri mata a nan, wanka sai an yi sati guda.
To ni garin mu Sambisa ne, ka shirya mu je a ɗaura a can. Shirya kawai mu je Sambisa a yi aure.
Subhana ga bakin labari, na ji an tilasta ni wai na je Sambisa, ban faso ba.
Komai kake buƙata wanda na shi sosai, fannin zuma da fannin nama.
Nesa ga fura ga nono, sai na ɗauko ma ludayin da ma in dama. In je in gangama ma shayi da jar dabino ga shimfiɗan farar darduma.
Me zai hana in baki sadakin ku je ku ɗaura, ke sai ki zo da ƙarfe 10.
Ina za a yi biki ba ango, zai fi kyawu in kai ka je garin mu ku saba da ƴan uwana.
Cije dogo mai wanke godiyar kakanmu, shekaran jiya Aisha zuma miya cije shi. To ni ne nake zama gun jinyar, kin ga bani da ikon da zan gusa in bar shi. Kai kuma zancen lilan banza, wannan ba ta son sirara.
Mai kauran ma na san yau kam sai ya kai igiya ramewa. Na ce muku ni matar aure ce, sannan fa soja ne angona.
Yo Janar ma in na kira shi yana saurin ɗaukan nan bana.
Kaftin Alhaji ma ya san ni na taɓa ba shi aron doki na.
A'a, lallai ko manya ne. To ku biyo ni kawai ba komai. Ga can mota ta kurka ni mu koma gefe mu ɗan tattauna. Ke kun isa kun manya ne, za ku iya kowa ce ni. Wannan shi ne angona, sai ku faɗa masa na burge ku.
Wane ne a cikinsu yake miki zancen banza, zancen wofi?
Sai da na ce mishi kar da ya fara, wai tun bara take burge shi.
Na rantse oga ƙarya ne, Alƙur'an ka fasa masa goshi. Shi fa ya ce min ga wata baby ko ƴar waye sai ya nema.
To ranar kwana ya shi ya bata, wai ta kira shi da ƙarfe 10 zai kawo mata naman kaza.
Alƙur'an oga in faɗa maka ban san wannan labari ba.
A'a, ni kan babu ruwana, dama ni tafsiri zan je. Rashin shi ya gafarta ma ko kuma in tafi in ƙyale ka. Dan na lura a sojojin ma wannan sojan mai afuwa ne.
Oga wannan ba shi da kunya, kaga yana kallon matan. Ina gun aiki na yi kiran wai in zo in ga kalar takunta.
Ni kan zani gida a faɗa musu ka shiga hannun babban yaya.
Ko da mota yaran banza ko kuma yanzu in harbe ku.
Oga kaga yana tura ni ya fara shiga tunda shi ne babba.
Na rantse oga ya fi ni, fuskar ce ba ta nunawa.
Ka shigo, ka shigo ɗan iskan yaro, kar ka ware ni kuma a riƙe ni, in ka bari wannan ya dake ka sai an ce hatsarin mota ne. To fa aiki ya ji ai shi ya sa na yi nazari, na san ba ki da haƙuri. Da na ratsa cikin gari na zaɓo hirgegiya.
Har guda nawa za ka yi?
Yanda annabi ya faɗa. Gashi ko kuma ba ku fatan a yi muku kishiya.
Mai gida ka tuna fa auren amana muka yi. Kiran sunan kishiya yana sa mini laulayi. Yanzu ma jina nake cikin mugun yanayi. Ni da ai mini kishiya gara ai mini gogiya. In yi kwana 40 ina ya sare jiya.
Ke ce agogo sarkin aiki a fili. Kuma sai kin ganta yar beauty daidai da ni. Gashi ta ilimin Muhammadiyya da na zamani. Kuma ta ce in aka yi bikin za ta kula da ni. Yanzu ma zazzaɓi take ni zan kai mata magani. Hanzari fa nake ki bani hula ta in tafi.
Ga ta can gehe tana jiran. Ga ta can gehe.
Mai gida wallahi godiya za ta ci mai gari. Ni da kaina za na rusa bakin ayyiriri. Za ka sa a yi gobara ba shiri a tsakar gari.
Sai mu nemi ruwa mu yayyafa mata mu ta uzuri, kuma ni 'yan kuɗin ki zan ara ma a haɗa ai.
Shanki ko sile baki bani ba.
Ai suna nan adana su ne ban kashe abu ba.
Za ki ɗauko to mu ƙirga su ko kuma na yi gaba daga can kuma in wuce batun yi miki kishiya.
Mai gida ka tausaya kar da kai mini kishiya.
To akwai sharuɗan da za na gindaya sai ki.
Allah ya Allah mutum da maza da maza kowa na sa Allah wallahi.